To dan ya bada gudunmawa ya je ya zauna da wancan 'yan ta'adda, menene laifinsa? Amma da yake ka san 'yan zaman banza sun yawa, sai wani yaro ake cewa gashi ya shiga ban ɗaki ya ɗauko hoto, ana sa kuɗi jaka-jaka a cikin mota, an bashi mota, an ce har bola kurin aka bashi. To kaga irin wannan shari, duk mutumin da ike son ƙasa ta zauna lafiya, kowanne ɓangare wallahi zai bi don ƙasa ta zauna lafiya.
Abdulmajid Mustapha Ɗan Bilki Kwamanda ya mai da martani game da masu yi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah bita da ƙulli a yunƙurinsa na dawo da zaman lafiya a yankin arewacin Najeriya ta hanyar sulhu.
Ga cewa abin da aka yi magana a kansa, an ce ya je ya zauna tare da su wane ne, su Turji. To da i zauna da su Turji, yanzu saboda Allah, kai da ni da kai da ku gaba ɗayan nan da muke zaune, wai me yasa muke yin addu'a muke cewa Allah ya ba mu zaman lafiya? Ba gudunmuwar mu da muke ganin za mu iya bayarwa kenan ba? To dan ya bada gudunmawa ya je ya zauna da wancan 'yan ta'adda, menene laifinsa? Amma da yake ka san 'yan zaman banza sun yawa, sai wani yaro ake cewa gashi ya shiga ban ɗaki ya ɗauko hoto, ana sa kuɗi jaka-jaka a cikin mota, an bashi mota, har ƙarya ma yake ya ce da bulletproof aka bashi wannan. Wane ne, Sadiku Sunna yake ne ko wane ne? Za ka ga cewa har kuɗi aka ce gashi ana lodi a motar, an ce har bulletproof aka bashi. To kaga irin wannan shari, duk mutumin da ike son ƙasa ta zauna lafiya, kowanne ɓangare wallahi zai bi don ƙasa ta zauna lafiya. Wannan ake kashe al'umma, zai bi ta kowanne ɓangare iga cewa wannan kisan al'umma ya yi sauƙi.
Yanzu bai laifi ba kenan misali kamar?
Wallahi ni bai yi laifi ba, kuma ina tare da shi. Kuma duk mutanen kirki ina tare da su.
Sensitive area misali kwamanda, za ka iya cewa Nuhu Ribadu ko wani ɓangare harkar tsaro ko kurtun ɗan sanda ne, ka gaya mai ga abu kaza.
To idan aza idan a'a idan za jumana, idan za a yi watan maslaha da 'yan ta'adda, ba a zuwa da jami'an tsaro. Lokacin da Ahmad Gumi yake zuwa, da jami'an tsaro yake zuwa? Baya zuwa da jami'an tsaro. To wannan sun yarda cewa shi da kansa ya zo su zauna su tantauna, kuma ya je, maye laifinsa? Shine za a ringa masa bita da kulli. Wasu malamai ma, ka san a duniya wallahi 'yan siyasa ba su kai hassadan malamai ba. Wasu daga cikinsu Allah ya ɗora musu hassada, Allah ya ɗora musu baƙin ciki. Haka Malam Jafar irin ga fama da su, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Amma duk da haka zaka ga cewa Allah bai hana Malam Jafar ya ɗaukaka ba, Allah bai hana Malam Jafar ya faɗi gaskiya ba. Haka malaman nan suka ringa daren masa. To haka su ma waɗannan marasa kishi suke direwa shi wannan malami. Ni sunansa ma na gaskiya.
Wai Asadus Sunna kake faɗa?
Eh, shi.
Asadus Sunna.
Eh, to ai sunansa na gaskiya nake.
Musa Asadus Sunna.
Yawwa, Musa. Sheikh Musa Yusuf. To wannan abu da yake yi yayi daidai, kuma komanda ina goyon bayansa, Arewa Media Group tana goyon bayansa. Kuma ni ban ga laifin Nuhu Ribadu ba, dan ya je ya goyi da baya, ko da kuɗin mai aka bashi, menene za a je ana surutun banza, surutun wofi? Shi ba ɗan ƙasa ba ne? A arzikin ƙasa mai aiki irin wannan, dan an bashi wani abu da zai bar wai iyalinsa cefane, menene laifinsa?
Hakan yana nuna gwamnati ta gamsu da hanyoyin da yake ƙoƙarin bi kenan.
Kai ma ka gamsu, ba ma tukunna.
Da ai ban gaya ma.
Da ni da kai da kowa ma ya gamsu. Duk hanyar da zamu yi mu samu zaman lafiya, talakawan mu su yi noma, su ringa bacci da ido biyu, wallahi zamu bi wannan hanya. Ko ni kwamanda zan bi wannan hanya, na rantse da girman Allah. Ai so nake yi al'umma ta ta zauna lafiya.
Zama lafiya fi zama.
Kuma zaka ga cewa ibn America ita ce da uwar tsaro da Isra'ila, to suna zauna tare da 'yan ta'adda domin abin ya fi ƙarfinsu. Sun nuna ƙarfi da bindiga da komai da jiragen sama a Afghanistan, amma daga ƙarshe sai da suka zo suka ce a zo a yi sulhu. Haka a Iraki haka suka yi. To don haka irin waɗannan dole ne a yi. Wallahi wannan malami, wallahi ina gode masa, saboda ba don wani abu ba. Kaga ai kusan wancan karin da ne magana akan malamai, ai kaga sai da ya fito ya kalubalance ni. Amma gaskiya mu shi yasa nake ce maka training din Malam Jafar, ba ma zancen banza, ba ma ƙarya, ba ma shari, kuma ba ma hasada. Don haka a yanzu ya zo gabar da zan yaba masa ne, kuma wannan adawar da ike tare da ita ake nuna masa akan wannan aiki da ike yi na alheri, hasada ta malaman nan, Malam Jafar ma na faɗa, na sake faɗa, an masa ita, domin ina tare da Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, bijimin malamai.
Saboda jarumin mutum ne. To don haka shin dai shi Musa wane ne?
Yusuf.
Yusuf Musa Asadus Sunnah. To dan yayi wannan menene? Wallahi na gode masa, kuma Nuhu Ribadu i ci gaba da bashi goyon baya.
Wato akwai wasu ko wata magana da masana akan harkar tsaro suke faɗi, cewar tsaro bai fiye samuwa ba sai an bi wata hanya da suke cewa non-kinetic method. Wai wato hanya ce ta bin yadda za a yi abin ta cikin ruwan sanyi ba tare da an tada ƙarfin bindiga ko ƙarfin soji
To shi kenan, shi wannan malamin dan ya zama jarumi, ya wakilci al'umma, ya je ya zauna da 'yan ta'adda, shine wasu malamai gafalallin malamai suke masa zancen banza da surutun wofi saboda hasada irin ta malaman nan.
Ko gyara suke yi ne, kwamanda?
Amma wasu daga ciki babu wani gyara. Ka san wani abu, wai su ɗaukaka suke nema a wajen mutane. Allah ya ji kan Malam Jafar bai ina zuwa.
Ya ɗaukaka. Ba ra'ayinsu bane ba?
Allah ya ji kan Malam Jafar bai taɓa neman ɗaukaka a wajen bani Adam ba. Ɗaukaka ina faɗa ne gaskiya, ƙala Allahu ƙala Rasulu, kuma Allah ya ɗaukaka shi ya burin ƙasa shi, wanda har tashin alkiyama ba za a mance da tarihin Malam Jafar na wajen faɗa Allah ya ce manzon Allah ya ce ba. To amma wasu malaman munafukai ne. Kaga lokacin da na faɗa masa na ce ni na fi ka sanin waɗannan malaman da izo ina mai mun da raddi akan wasu malamai da suka tafi Nijar. Izo ina cewa kaza kaza kaza, na ce na fi ka sanin su, kuma su sun san a ina muke saduwa da su. To yau gashi abin da nake gaya masa ya tabbata, sun yi cakansa saboda suna bakin cikin Allah zai bashi arziki. To ai arziki ya rubuta yake a jikin bawansa. Don haka ina goyon bayansa. A'a, babban arziki babu irin ka kawo dalilin da al'umma za su samu zaman lafiya. Na rantse maka da Allah babu arzikin da ya huce wannan.
Ai mutane sai su ɗauka kayan aiki wai.
Ba maganar ruwa kuɗi ba. Kuɗi zancen banza ne, mu wucewa ne, amma wannan alherin har kabarinsa zai je itar da shi. Muna godewa masa ƙwarai da gaske, kuma ina goyon bayansa. Waɗannan malaman da suke masa hassada zancen banza suke yi, saboda sai ka ji malami ya hau kan mambari ina ƙarya, ina zazza da ido, ina gwaggwama numfashi, wa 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 wa. To ku da kuke surutun banza cewa ba za a je a zauna da Turji ba, surutun banza kuke yi. A cikin kuwa ya yi shahada ya taba zuwa ice a je a maslaha da Turji?
Akwai mana.
Wane ne?
Dan gidan Gumi, Malam
Ai an cire wannan do Allah. Na faɗa maka Ai da yayi.
Eh, da ai yayi ƙoƙari.
To su a cikin waɗanda suke surutun banza, waɗannan yaran malaman da tsofaffin su, ka gansu da gemu kamar na gaske. Ban wai la'anci gemu ba, kada a ce kwamanda ya je ya la'anci gemu, a'a, amma wani gemun ba shi da amfani a wajen. Sun zo suna ta surutun banza akan mambari, wa i mutu wa i farko. Ka ji malami masanin Allah da manzansa wai ya fito yana cewa wai ban yafewa Buhari ba, ban yafewa wani ba, ma irin wani shashashan malami na Sakwata ɗin nan, gafalalle, mara mutunci, mara kima, ya zo ina surutun banza. Idan ka ji shi mara kunya, zaka gan shi cewa a ina ne ina surutun banza, surutun wofi. Kuma Bilal sai da na gan shi a Bila a lokacin Buhari, me ya je yi? Munafikin malami ya zo ina surutun banza.
Sani ko gaskiya ya je ya karya musu A mumbari
Gaskiyar me? Ai ba shi da wani gaskiya. Duk haka suke hawa mumbari suna tawa mutane rashin mutunci, suna wa gwamnati rashin mutunci. Wannan mai wannan al'adar ita za ta sa Allah ya mutunta ku? Ita za ta sa Allah ya karamta ku?
Amma kwamanda,
Kuma Asadus Sunnah, irin abin da suke masa, wallahi tallahi gaba zai ci. Kuma na yarda da Asadus Sunnah, mutum ne sahihi, mutum ne da yake son al'ummar Najeriya, kuma amini na ne, kuma ƙanina ne.
To yanzu kun ɗaure ta kenan.
A tun da can ma a gaban Malam Jafar, Allah ya ji kansa, ya san na san shi. Ai ka ji magana da yace ɗalibin Malam Jafar ne.
Shine nace ka afka masa ya afka maka.
Kuma ya san ɗalibin Malam Jafar babu tsoro, babu shakka. Yanzu a wannan abin da yake ina goyon bayansa 100%. Ka je ka ci gaba da zama da 'yan ta'adda, mu ga munafikin da zai zo a cikin malamai suna zancen banza, zancen wofi. Ku idan kun isa ku tafi mana, kuma ku zauna da wasu 'yan ta'addan. Ai ba Turji ne kawai ɗan ta'adda ba.
Amma kwamanda,
Ku raba hannayenku, wannan malami ije nan, wannan malami ije nan, ba ku zo kuna surutun banza kuna daɗa tayuwa da mutane hankali, kuna wani ai kaza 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 kaza, da cin su kasan zancen banza suke yi, zancen wofi.
Amma kwamanda, misali irin suna waɗannan kalamai ko kuma suna kana ganin cewa kamar duk zancen da suke ba daidai bane, misali baka ganin kamar suna kan gaɓar su ce ya kamata in za a zauna da 'yan ta'addan nan Ga waɗanda ya kamata a ce masu ruwa da tsaki a harkokin sha'anin tsaron nan, a kira su, su ne za su iya samun shugaban ƙasa ma a ce an tattauna da wani, an tattauna.
To bari in gaya ma, bari in gaya ma.
Mutum ɗaya Wanda shi ba shi da tarihin harkar tsaro ma kwata-kwata.
Kaga duk Kaga duk harkar tsaro ta duniya, idan za a yi maslaha ba a sa jami'an tsaro. Da haka mutane ake sa wa.
Ƙwararru misali a ɓangaren tsaron
Don Allah ka dakata, don Allah ka dakata, kar kai mana wani zancen banza, kai ma kana wani tambayar jarida ta banza da wofi. Ana muka maganar ƙwararre, babu ƙwararre a civilian? Akwai ƙwararru a civilian, don me ba za a ɗauke su ba?
Amma ai ba su da masaniyar hanyoyin da ya kamata.
Dole sai tsaro. Wallahi suna da shi. Ai akwai wasu zaka ji ana hira da su a ce masana tsaro. Su zo kuma su yi fashin baki, su yi bayani akan tsaro, saboda sun san shi. Don haka ba lalle ne a ce wai sai da jami'in tsaro shi ya san tsaro ba. A'a, billahi lazi, ko ni yanzu in ka bani harkar tsaro, na san harkar tsaro. Wallahi.
Ta yaya?
Wallahi, saboda abin da yake faruwa yau da gobe a ɓangare na na North West, wallahi na san harkar tsaro, abin da yake faruwa.
To kai da baka je kai training ba.
Ko ban je na yi training ba, ai an ce hankali da tunani shine ike wa ɗan adam jagaba, ba wai ilimi kawai ba. Wallahi yanzu basirar da na samu akan harkar ilimi, akan rahoto ɗin da ake kawo min na coordinatoci na North West, wallahi yanzu ya ishe ni, zan iya yin plan ɗin da za a samu nasara, wallahi, na aje a kama 'yan ta'adda. Wallahi zan iya yin sa.
Wai kai ɗin kai ɗin kwamanda.
Wallahi tallahi zan iya yin sa.
Ka yi plan ɗin da za a kama 'yan ta'adda a ƙasar nan da ake ganin suna neman su gagari kundila.
Wallahi tallahi zan yi. To yanzu bari in gaya ma gaskiya. Akwai mutane da yawa wanda yake ba su yi makaranta ba. Akwai wani babanmu Ahmadu Churi, Allah ya ji kansa, a NEPA wajen shekara 40 da wani abu. Inji aka kawo na nan wannan ƙofar na isa ɗin nan. Wannan masani aka kawo ya karatu daga Lagos, amma wallahi kasa haɗa injin. Amma shi ko firamare aji ɗaya bai taɓa zuwa ba. Babanmu kenan, Allah ya ji kansa, Ahmadu Churi. Ya zo, in gaya ma gaskiya, ice a bashi, haɗa nan, kunce nan, haɗa nan, billahi lazi sai gashi wani bature ana ce masa ko Mr. Kenkenken ne daga Lagos, billahi lazi ya sa aka zo aka ɗauke shi, aka je aka kai shi daga Kano, aka ɗauke shi aka kai shi Lagos.
Shi baturan?
A'a.
Yasa aka ɗauki Eh, wai yasa baturan ya turo aka ɗauke.
shi baban namu. Aka ɗauke shi, ya aka yi haɗa ga ƴan bokan, ga kuma wanda suka je suka yi karatu.
Wataƙila ba su da To shine.
Amma saboda practical. Kai ka rabu da practical.
To ai kai baka da na practical.
Wallahi ina da shi, saboda ba dan wani abu ba, ai na samu horo ga waɗanda aka kama, ga waɗanda kuma 'yan sanda suke faɗar ya za a yi, ya za a yi a kama, tunda ni ka san cewa kusan da ni da 'yan sanda ɗan juma ne da ɗan jimmai.
yaya? Kai ɗin?
To ai baka san na riƙe vigilant group ba?
Auto.
Kuma a lokaci na a vigilant group a bakin kasuwa kab babu wannan ya isa ya ce baya jin tsoron kwamanda, duk wani ɗan iska.
A lokacin.
A lokacin, billahi lazi. To na je an ɗan bani horo a state CID a wannan lokaci. Don haka na san harkar tsaro daidai misali, daidai gwargwado. Kuma har yanzu har gobe ba a taɓa yin ƙungiyar da ta damu watan 'yan ta'adda da jin an ce ga kwamanda na to operation sun ringa gudu kenan.
A wai ko anan ka samo kwamandan ne?
Wallahi in gaya ma gaskiya, kuma da ina an samu dai kwamandan kwamanda ne.
Eh, wai dan masu sauraro su. To amma kwamanda, an ce da